Idan za ka kwatanta al'umma, to wai ka duba yanayin matan da ke wannan al'umma.
Ta abu
Idan ka sami wa'innan mata a cikin hali na kulawa, na jin daɗi, to a nan za ka gane cewa muharramansu, mariƙansu, masu ba su kariya suna aikinsu yadda ya kamata. Alal misali yanzu idan zarin ba da misali da family unit, wato ma'ana gida haka na iyali. Duk gidan da ka tarar da yaran masha Allah, matan masha Allah, waye za ka ɗora wannan hakkin? Mai gidan kenan, saboda shi ne jagora. To bari mu dawo kan topic ɗin da kake magana a kai. Yau idan aka samu matsala da mata, bari mu ɗauki na farko da kai maganan barace-barace. Na farko abin da zaka fara tambaya shine, idan ma babba ce, idan ma yarinya ce, shin ina wanda ya kamata, ina wanda Allah ya ɗaura mishi wannan nauyi na bata kariya da kulawa? Ma'ana ina mahaifinta, iyayenta kenan, ina kuma ɗanta, wato idan misali ɗan da ya zama baligi zan ce ko, ina kuma mijinta, ina kuma me ake kira, ina sauran mazan da ke kewaye da ita? Idan ma ba ta da wannan, ina makotanta? Tunda idan muka dawo kan maganan addini, akwai abin da ake kira haƙƙin makotaka. Ina makotanta? Shin makoci ya san da cewa ai makociyarsa mace ce da take cikin halin buƙata, har ya zo ta fito tana me ake kira bara?
Bara.
Me yayi dan ya ga ya kawo ya samun mata sauƙi a wannan lamari? Idan kuma misali a ce shi ma yana fama da kansa ne, ina manyan gari, ina manyan al'umma, ina suke? Ma'ana ya kamata su san halin da matan da suke ƙarƙashin jagorancinsu suke ciki. A nan kaga akwai su masu unguwa unguwa, abin da ya hada da dakaci, lawan, bulama, wane ne, Duk dai wanda suke da hakkin kula da al'umma from the ward level, ya kama da kansila, a dawo kan maganan chairman, a dawo kan maganan sarki, a ka dawo kan maganan me ake kira gwamna, A dawo kan maganan commissioner, a dawo kan maganan senator, a dawo kan maganan wane ne, House of Representative.
dukansu. Gwamna.
Ma'ana duk wanda ya san cewa yana riƙe da wani hakki na menene, public office, hakkin wa'annan mata yana ƙarƙashin shi.